Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Da aka yi sarkin aiki.
Babban ne.
Kai kuna ina ne ku shigo mana.
Lafiya kalau ne.
Hajiya tana nan.
Yana hikima. Ba tana ciki.
Ku zo mu ci.
Eh, mu je mu je mu je mu je.
Kisan kai ne kuma ita rayuwa da kake gani duk abin da mutum yi ai Allah yana kallon sa.
Ba kisan kai kai ba, amma doka ka karya.
To
Kuma dole mu hukunta ka wallahi.
A'a, duk dai ba wannan ce ta kawo mu ba.
Lafiya? Me ya faru?
An taba haka rayuwa hajiya. A ce mutanen nan har laɗewa ake wai kai laifi a kama ka.
Saurara, ana tambayar mu da Allah.
Ya kamata a ji tsoron Allah.
Tsoron ka muke ji kenan.
Me ya faru?
Wato abin da ya faru, mun tuwo da shi ne ya buge yaro akan keke.
Inna lillahi.
Shine muka tuwo da shi akan zai zo ya miki bayanin ga abin da ya faru da shi. Dan da yana ofis ɗinmu muka taho da shi, yanzu yaro dai an je an mai esiri. An samu duk magungunan da ya kamata a bashi an bashi.
Ikon Allah.
Da kake ta magana ai muna da gidan ko? Muna da gidan.
Hajiya, kin gane wannan abin da nake gani ko hoton ƙirji ne aka je aka ɗauka ga baki ɗaya haƙarƙarin yaron guda shida duk sun tashi daga aiki. Dan ko yaron ya warke ba lalle ya rayu ba sai ya nakasa. Saboda ya riga a guje fa ya shigo fa.
Gaskiya ne.
Ana tsaye da shi, ana tsaye da shi yake tsaya nuna mana wai shi abin nan ne.
To.
Kake ta magana Allah shi yake raya bawa ko? Ran ko ai hannun Allah yake ko kuwa?
To amma Hajja, kin gane dan yaron da aka buge shi ya taɓa haƙarƙarinsa. Domin sai da muka je aka gyara shi, wannan ma hoton ƙirjin ne aka ɗauka muka zo da shi domin ya zama cikakken shaida.
Garin yaya haka?
Tuƙin ganganci yake.
Ni za ka ce tuƙin ganganci?
Tuƙin ganganci kake.
Lokacin an ba da hannu kuma kafin danja ta ɗauke na tsallaka, kuma yaron a guje yake toya akan keken.
To me amfanin birkin mota?
Da dai yaro bai mutu ba, alhamdulillah, ai abin ya zo da sauƙi.
To na san hakin ɗan adam. Wallahi ko me ya faru ba zan gudu ba.
Ga receipt na aiki da aka yi wa yaro, ba mu sa kuɗin man motar mu ba dai, amma ga esiri ga kuma receipt.
A'a, ai ba buƙatar receipt. Kawai ku faɗi menene ake buƙata da aka kashe tun da wannan tsautsayi ya gifta bayan da za a yi zan biya, nawa ake buƙata?
30,000 ne.
Ba matsala, za a bayar. Allah ku yi haƙuri.
Wallahi Hajiya saboda
ina motar.
To ai ko dan mutuncin ki ma.
Tana wajen mu.
Tana ofis. Kuma har magana kake wai motar sai an yi belinta.
Kwarai.
Ai ku dinka a dinka jin tsoron Allah.
Kyauta za mu yi ma gadi da ita.
Bari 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 duk ku bar wannan magana, duk za a yi sitilin tun da an zo gida. Ai tsautsayi ne baya wuce.
Ina jin wani ma'aikacin ku yana wai motar 5,000 za a bayar a karɓe ta.
To shi kenan, yanzu wa za a ba a ciki?
Ga nan.
To gashi 35,000 ne. 30,000 kuɗin aikin da aka yi, 5,000 kuma na belin motar, don ba na son rigima tunda an zo gida a kashe wannan magana da Allah ya wuce.
Hajiya, magana ta ƙarshe. A ja masa kunne ya daina tuƙin ganganci. Duk sanda muka sake kama shi.
Kai ma ai kana da hannu ka ja ka gargaɗe ni. Ki bar shi in shi mara haƙuri. Gargaɗe ni. Ka gargaɗe ni.
Menene haka? Ku yi haƙuri da Allah ofisa.
Ka zo mu je mu baka motar.
A karɓo motar, ku yi haƙuri.
Ruwan Kai ya aka yi baba?
Ai na gaya ma.
Kasu ina rasit ɗin nan, ka san shi kansa rasit ɗin nan yayi rana. Kai in banda mun zo mata haka fa sai a rena hankali.
Mu ba renin hankali Ai shi isa na gaya ma.
Ai ina ganin ƙoƙarin ku. Biyu,
Ce wannan idea da ka kawo ta yi.
Huɗu, biyar.
Wallahi.
Da Allah saboda sha'anin rayuwa akwai ɗawainiya. Rayuwar nan ka san ɗawainiya ba ta ƙarewa. Ga 5,000 sai ku kasa ku tsatsaga kowa azbashi.
Ban gane ba.
A'a, A'a, tsaya da Ba ruwan ka shi to.
Ban gane ba. Nawa a karɓo da za a ce za a bamu?
Ya ba ruwana.
Ba na son fitina.
A'a, tsaya da Allah.
Wallahi ni in ka ga fitina ka gani wallahi.
Abin tsaya dan Allah, ka tsaya mun.
Yanzu kai yanzu idan asibiti suka same mu da wannan kes din, me ke tunanin za a yi mana?
Haka ne, ni na san.
Daɗina da kai, ka bari ba ya gina ba, ka bari yanzu za mu rusa.
To haka ne.
Yanzu abin da nake so da kai yanzu in kai mana haka ai ba kai mana adalci.
To me kake so a yi?
Yanzu raba su za ka yi daidai a kaso uku, ka ɗau kaso ɗaya, ka ba mu kaso biyu. Abin da za ka yi mana kenan, amma in kai mana haka ai ba adalci.
Ku riƙe, ni ba na son fitina.
To ni na riƙe na.
Ba na son. Ka riƙe naka.
Kwarai kuwa.
Ban gane ba.
Allah ya sauke. Gashin ƙara muku biyar, 10 ke.
Wannan na wani.
Kai ma ka ce ka karɓi naka.
Na karɓi na dan na fuskanci dan aka ga mutum ruwan salihai ne da shi sai a cuce shi.
Kai Na'am.
Rani. Rani, in baka ban ba wallahi sai na je na gaya wa Hajiya ƙarya nake haɗo baki muka.
To Allah ya kiyaye to. Ga dubu to.
Ai ba 1000 ka ba su ba.
To nawa kake so na ba su?
5,000 za ka ban ni ma.
Gashi. Sun cika ba ka ƙara ta saba. Ai ba siyayya kai, siyayya kai.
Ba sayayya ne ba, amma dai ai yaɗo baki ka san muka yi.
To gashi.
Saura 100.
Kale shi haka.
To shi kenan.
To kai dan Allah dan annaba, na san kai ne ma mai siffar mutanen arziki. Ku yafe min, ku banni da ɗan abin da yake hannu na burbushi dan Allah.
Sai ka ban na kowa ka bashi nasa, to ni ka dangare ne da ba za ka ban ba. Tunda ka ba kowa nasa, ni ma sai
Ka sallame shi kawai.
To ga 15 ka ya Sai nawa?
Ba zan karɓi 15 ba. Sai ni ma 5,000 za ka ban kamar.
To ai kaga gaba ɗaya kuɗin.
Kaga abin da nake so, ka bashi 2,000, zai bada 500, ni man bada 500 sai mu ƙara masa.
Shikenan. Ni ma zan bashi 500 Shikenan, ba ku.
Shi haƙuri, karɓi, zamu.
To sallami mai mashin mu tafi.
Shi ma sai na bashi.
Shi ma sai ka bashi.
Sai na ba mai babur.
Kwarai kuwa.
Sai na ba mai babur. Haka za ku bar ni tsirara?
Sai ku san yadda za ka riƙe da shi.
Tsirarar arziki za ku yi min?
Ni dai na yi gaba, ku zo mu tafi mana.
Malam, tashi mashin mu tafi. Je ka, za mu sallame shi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.